Wani role ma aka baki a cikin?
Role ɗin Sayyada, matar da Yusuf zai aure.
Haka kamar muna da scene da ke inda muke haɗuwa a police station.
Eh, na karanta script ɗin.
Amma kun yi rehearsal tare da wanda za ku yi aiki da su? Don na ga ba 'yan kamfani ba ne ba kuma sababbin aiki.
A'a, mun yi magana da su cewa yau da yamma za mu haɗu domin mu ƙarasa karanta script ɗin. Amma sai na kamar suna tsoron aiki.
Amma dai kin san wayannan ƙananan ƙananan artist ɗin ba wani aiki suka iya ba, sai son yin kuma da kuɗi.
Banda abinki Aisha, ai kowa da kaɗan kaɗan yake girma.
Na ji, yi tafiya ki bar zan.
Ni ma yanzu zan tafi, mai zamani nake jira. Kin san anguwanmu ɗaya, don yanzu suna sallah, za mu tafi tare da shi.
Ba ji da shi dai.
To ranka daɗe, ya ka ji waƙar yaron, amma dai ai yayi ƙoƙari ko?
Gaskiya ne. Waƙa ce. Shekarun ka nawa?
Shekaru na 20 haka ne.
Ya sunanka?
Ranka ya daɗe, suna na Kamis M. Adam.
Gaskiya ba kowane yaro ne mai ƙananan shekaru zai iya wannan waƙa.
Na gode sosai, ranka ya daɗe.
Amma ni muryar ta ce, muryar ta ce gaskiya ne ce.
Dan jama'a da Allah, ɗaukar zuci gidan. Ya ka ji waƙar ranka ya daɗe, yaron ai yayi waƙa.
Kalaman ka suna kama ko in ce suna kamanceceniya da wanda bai san darajar mutum ba. Allah ne ya halicce ka, shi ne ya halicce ni kuma ya ga dama. Don haka
Ina ka samu yaro mara kunya haka? Yaro bai san darajar mutane ba.
To, ranka ya daɗe, ka bar ganin sa haka yaro, duk da yaro ne kankani mara ciki, to amma wannan duk duniya ba abin da ya faɗa ya taɓa mutuncinsa, zai iya yin komai, ba shi da kirki ko mun karan da na taɓa taɓa. Kuma maganar da ka faɗa ranka ya daɗe ba kai ƙarya ba, ya yi ƙanƙanta minti da ranka.
Assalamu alaikum ƙawata.
Wa amin alaikum assalam.
Ƙawata, na zo miki da daddaɗan labari.
Allah ko ƙawata?
Ƙwarai ma kuwa.
To ina jinki.
Ai kin san babban labari na bai wuce da zancen Lukman.
Okay, ina jinki.
Kin san dai idan kika gane ni gurin ki to ba kowa ba ne ya aiko ni face Lukman. Ƙawata, a gaskiya Lukman yana son ki.
Ƙawata kenan. Baki san halin samarin yanzu ba. Da zarar sun fahimta cewa kana son su sosai, za su nemi ta hanyar da za su wulaƙanta ka.
Amma ƙawata, na tabbata da Lukman yana son ki kuma baya cikin irin wa'annan mazajen da kike tunani. Tunda har zai miki laifi kuma ya zo ya ce a baki haƙuri.
Allah ko ƙawata?
Sosai ma kuwa.
To Allah ya sa.
Amin ya Allah ƙawata.
Insha Allahu za mu burge ranka daɗe.
Allah ya sa.
Amin. Mu je mu nemi abin da za mu ci.
Tau ya kamata gaskiya.
Alright.
Addu'a iyaye.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
Iyaye gaskiya ne, amma ina so ka sani da akwai maza a gabanka, don haka dole ka bi ni.
Aisha, abin da nake so da ke, kada ki manta. Ɗaukakan da ke takama da ita, Allah ne ya baki, kuma zai iya sauke ki a dukkan lokacin da ya so, ya kuma ɗora wanda ya so. Ina so ki san da wannan.
Ɗaukaka ta mai nisa ce. Don haka ka sani ka adana wa'annan shashashin maganganun naka ko gaba sa amfani ka.
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri shi ke yin nasara.
Eh, 'yan mata ko ikona zan shawo. Ina zuwa zan kira ki.
Fim ake a nan? Salamu alaikum.
An gama. An wa alaikum salam.
Wancan kamar ranka ya daɗe ko?
Eh, ranka ya tabbas ne wannan.
Wayo lala, zan iya yin hoto da shi.
Ha, za ka iya wannan.
Ni ma zan koma acting ɗin nan. In na koma acting din aka gaya mana. Mu bai sana'a ma zuwa yake yana selfie da mu. An gaya masa. An gaya masa akwai abin da za ku eh nan din ma na fasa bi wallahi nan din zan. Alo?
Lafiya lau, ya karatu?
Lafiya kalau.
Lafiya lau.
Zan iya ɗaukan hoto da
A ba matsala insha Allah. To ba da na gode sosai.
Mun gode, mun gode.
Yara manyan gobe.
Salamu alaikum. Sannu.
Barka dai.
Yanzu na ga almajirai sun wuce kun gaggaisa ne kun yi selfie. To ani da duk tunani na girman kai ne da ku. Daman yan fim ɗin nan haka kuke ba ku da girman kai?
Yan fim ba mu da girman kai. Wannan magana ce ta gaskiya.
To.
In kuma ka samu saɓanin haka, to akasi aka samu na aiki.
Yanzu nan muka rabu da wani a can, wani matsiyaci da shi. Wai daga yin selfie yaransa ma suka taso za su dake ni. Wai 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 shi mai stardom.
Allah sarki. Kike garan kai daɗe ne. Tabbas ma shi ne. Ba wai girman kai yake da shi ba. Maybe yanayi ne na aiki, kaga ai muna cikin aiki ne. Shi yasa ya ce ka yi haƙuri. Amma ka yi haƙurin.
Ai tun da ka ce na haƙura, ai na haƙura, don kai mai mutunci ne. Daga ganin ka za ka yi kirki. Wannan kasin ba ya ba ta banza ba ce wallahi.
Akwai abin da nake so in tunatar da kai, kuma tunatar da 'yan uwana masu kallon mu. Mu ba girman kai muke da shi ba. Kawai dai mutane ne suke mana zato, kuma ka san shi zato zunubi ne, ko da a ce ya kasance gaskiya ne.
A na gane, na gane, amma ni har da ɓata min ran da yayi na ɗau alwashin daga daraktan ɗin har aktan ɗin duk sai na yi. Amma fa ina nan fa akan bakata zan yi. Yanda hoto za mu yi, amma bari in ɗan je in ɗan canja, in ɗan yi kwalliya tunda ka yadda zan yi.
A ba haka ba ne. Ba ganin ƙazamiya ma ba. Kuma shi fim da kake faɗa insha Allah in dai kana so abu ne mai sauƙi.
Sosai ba kuwa.
To baka da matsala insha Allah.
Allah ya kara maka lafiya. Godiya nake.
Yawa, kin san me nake so da ke? Kin san duk abin da mutum yake yi sai ya sa ƙwazo a ciki. So ki daina sa wasa a aiki, ki dinga yin aiki da gaske. Duk wanda kika ga cewa yau ya kafa a cikin masana'antar nan ya zama wani, to ƙwazo yake sawa a ciki kuma yana yin aiki tsakaninsu da Allah baya wasa. Me yasa kika gani jiya an yi da mu a masana'antar nan kuma yau ma ana yi da mu? So duk aikin da aka kawo mana muna ɗaukar su da muhimmanci mu yi wannan aikin. Saboda idan mutum aka baka aiki kana wasa da shi, sannan kuma duk aikin da aka baka kana wasa da wannan aikin, za ka zamanta cewa ka janyo wa producers asara. Kin ga bashi da amfani. Wanda ya zo don ya taimake ka ya kawo ka ya sa ka a fim, kuma sannan ka zo kana masa wasa da aiki, kin ga bashi da amfani. So abin da nake so da Allah ki mai da hankalinki sosai.
Haka ne ranka ya daɗe, insha Allah zan kiyaye kuma zan gyara in Allah ya yarda.
Yawa, kar ki je location ki dinga cewa mutane oya oya a tashi a yi aiki da wuri da sauransu. Yin aiki da wuri shi ba laifi ba ne, amma kuma ki dinga damun mutane, ki dinga guduwa gurin aiki ba shi da amfani. Kuɗi ne duk wanda take haka zaki ga cewa ƙarshen ta baya kyau, nasarar ta ta zo ta karye. Yau duk wanda kika ga ya zama, me yasa muka kafa cikin masana'antar nan aiki duk yanda yake ba ma rena sa, ba ma rena sa kwata kwata. Abin da nake so da ke kenan.
Na gode ranka ya daɗe. Insha Allah zan yi amfani da shi kuma zan gyara.
Muke nan sai dai fatan. Assalamu alaikum. Abdul. A barka da Abdul. Na me zamani?
A can na gansu suna ta ɗaukar hoto da yara da mutane a wajen.
Hoto? Ina mutum yake da lokacin wani yin hoto kuma bayan ya san wannan abin duk dan masoyan aiki?
Amma ranka ya daɗe, abin da ya sa ma ni ban ɗau hakan wani abu ba, na ga masoya ne duk dai ana In ba a location ɗin ba, ban ga a inda za a haɗu a yi hoton ba.
Abdul, muna son masoyanmu, amma ba ko da yaushe za mu dinga sakan musu fuska ba, sai su rena mu. Kuma me zaka ce yanzu, yana ina?
Eh, a can dai na baro su a bayan wancan.
To shikenan, barin jin same shi.
Ya ma kace sunanka?
Sunana Mahmud.
Mahmud. Allah sarki.
Wai ashe haka yake da kirki. Yanzu gashi daga zuwa na har ma ka yarda ma in zauna a kusa da kai.
Wato Mahmud, na ji dukkanin bayananka game da cewa kana so ka yi harkan fim, kuma insha Allahu zan baka goyon baya 100%.
Gaskiya na ji daɗi sosai, kuma ni ba ni da babban buri kuma ni a yanzu gaskiya an zama kamar kai.
Allah sarki. To ba matsala Mahmud. Zamowa kamar ni insha Allahu ba abu ne mai wuya a rayuwarka ba. Sai dai abin da nake so da kai shine ka faɗa wa mahaifiyarka ta ci gaba da yi maka addu'a. Domin addu'arta shine zai sa ka zama kamar ni insha Allahu.
In Allah yadda zan yi ƙoƙari na sanar da ita.
Addu'arta yana da matuƙar tasiri a rayuwarka.
A gaskiya na ji daɗin wannan shawarar taka, sannan kuma izinin ina koma gida zan yi ƙoƙarin sanar da mahaifiyata duk wannan shawarwarin da ka bayar, kuma na tabbata za ta ji daɗi kuma za ta miƙe tsaye ta ci gaba da yi min addu'a.
To ba matsala Mahmud. Ba matsala insha Allah. Mahmud, sa'annan kuma abin da nake so da kai, ka kasance mai biyayya ga kowa a cikin masana'antar nan idan ka fara mu'amala da 'yan masana'antar. Sa'an nan kuma kada ka bari wani ya taɓa ma mutuncinka.
In Allah yadda, in Allah yadda.
Ba matsala, yanzu ni zan koma gurin aiki. Domin
Oh, na Lagos ɗin da kuka ban tallan ku? To ina kan aiki yanzu, ku bari da daddare sai mu magana ko? Oh. Me zamani?
Ranka daɗe.
Kai ne ka tsaya da wannan wanda ya je ci min mutunci ɗazu?
Ranka daɗe, wannan masoyinmu ne.
Dan masoyinmu ne, ni maƙiyinsa ne. Ya ce mu yi hoto, na ce masa aiki muke, yi haƙuri. Lokacin aiki ba mu da lokaci. Amma kuma sai ya zo ya zazzage ni? Ban ji daɗin wannan abun ba. Maza ka tashi mu je aiki.
Ka yi haƙuri ko?
A haba babu komai.
Ka yi haƙuri Ka yi haƙuri.
Na gode, na gode.
Wai Aliyu, har yanzu yaran nan ba zo sun karasa mixing ɗin aikin nan ba. Ka san fa muna da ayyuka sosai, gashi kuma Jamila mun fara aiki da ta jiya bata ƙaraso mun zo mun karasa aikin nan ba, kuma I'm so eager, bana so a ce na yi disappointing mutane.
Uga, kar ka damu. Insha Allah duk inda Jamila take tana hanya, da akwai abin da ya tsaye da ita.
So haka ne, whatsoever is the case, ya kamata a ce bana so disappointing mutane.
Wa alaiki salam. Ai halakin ki ambato. Muna magana ki sai ga ki.
Kai dai ka fiye zolaya.
Gaskiya ce.
Wallahi na ɗin da na wuni ya samu matsala, kuma kaga ba daɗi yanzu shine sai na tsaya.
To shi ne, babu damuwa. Dama abin da yasa nake sauri, aikin da muka fara jiya ne za mu karasa, saboda producer ya mu magana jibi za su fita location na aikin, shi yasa nake so a karasa aikin.
Okay. To amma kai baƙi a waje. Tun da suna jira.
Tun suna. So shikenan, yanzu ku jira ni, zan je na sallame su tukunna, in ta so idan na dawo sai mu karasa aikin kawai.
A kaga fa aiki fa za ka.
Aliyu, abin da nake so ka gane shine su fa masoya fa sun zo domin ni ne. So da haka ya kamata a ce na ba su duk wata kulawa. Ban san kuma da me suka zo ba, ko ba haka ba? Yanzu for more better da yanzu ku jira ni, in Allah da yanzu ba zan daɗe ban sallame su sai mu zo mu karasa aikin nan, ko ba haka ba? Ka san masoya ba su ne mu, kuma mu ne su. Muna yin abin nan ne domin su.
Okay, to shikenan, ba damuwa.
Ku je ku fara aikin zan je.
Mu shiga daga ciki.
Ku je ku fara, ni zan je in dawo.
Haba, ai wallahi an bai. Alƙur'ani an ba wannan fasi, saboda dama duk shekara yarinyar nan ita ake ba, ga tsinannen girman kai. Ke kawai saboda Allah ya ɗaukaka ki, ya baki wani suna, ya ɗaga sunanki, ya ɗaga darajarki. In kika ga mutane ba kya ganin su da girma, ba kya ganin su da daraja, to akwai lokacin da Allah zai karɓi wannan sunan naki da ya baki da darajar duk ya karɓe, sai ki ɗib a daina jinki. In Allah ya yarda shi za a ba. Sai tsinannen girman kai, duk shekara ita kaɗai suke iya ba award, ko da ba ita ta ci ba sai sun bata. Tun Allah ya yarda wannan shekarar Mai Zamani shi za a ba wannan award ɗin, saboda dama an saba ba wannan yarinyar mara kunya butsariya, ga jijji da kai, ga girman kai. Allah ya yarda Mai Zamani sai ya ci wannan award ɗin na wannan shekarar, gwarzon shekara ba sai an ba shi insha Allah. Mu muna goyon bayan Mai Zamani saboda shi yake nishaɗantar da mu, yake faɗakar da mu wajen waƙoƙin biki A yabo, ta'aziyya, suna, mu muna jin daɗin waƙoƙinsa. Mu ba ma yin wata fitsararriyar yarinya.
Ciyaman, ina ganin yaron nan akwai wata baiwa a tattare da shi wanda idan ina ganin cewa idan aka ci gaba da tafiya haka yaron nan tafi.
Ba da ku ne ba ku gane ba. Irin wannan yaran suna da wata baiwa wacce suna ta tattare da ita a tattare da su, wanda iyayen gida ne na ƙwarai ba sa samu, amma da sai su zo su ɗin siya abin ma da za su ko uban gidan nasu. Irin wannan ai baiwa suna nan, irin wasu irin baiwa suna nan da yawa. Suna nan da yawa. Ku ne ba ku gane. Kuma abin da nake so da kai, kada ka saki ka ce za ka rabu da wannan yaron. Ka san zuciya ya ja ka ce za ka rabu da wannan yaron. A'a, za ka cuci kanka. Ina ga ma wannan. Kada san zuciya ya kai ka je ka ce za ka rabu da wannan yaron, saboda wannan yaron da kake gani Allah ne kaɗai ya san abin da ya cikin sa.
Amma ciyaman, kana ciyaman, sai ka ɗauko mutum ka gama masa fim, ka gama masa gata, da ƙarshe sai ya guje ka. Ya zama ta cewa kai ne abin zagin sa.
Me kake nufi to da wannan magana kenan? Me kake nufi?
Ciyaman, abin da nake nufi kan sau masa ragama, ƙarshe kuma ya zo ya fi ni ta wasu hanyoyi da dama.
Kuma Allah na tuban, Allah ya ce ya riga ya ce abu, kai ka isa ka ce a'a? Allah ne ba zai yi abin sa, ka isa ka ce a'a? An Allah ya ce ka isa ka ce no? Eh? Wannan ai abu ne daga Allah, kuma kar ka taɓa manta da cewa wannan kowa da ka gani a duniyar nan arzikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ci. In ba Annabi ka isa kai abu da za ka yi. Arzikin sa muke ci. Saboda haka ina ga ma wannan yaron Allah ne kaɗai ya san me ya yi.
Amma ina da san yawan mutum fim zai sana a duniya, domin mu ne masana'antar fim kuma mu ne fim. Da haka kuma ne mu ne za mu yi masa fim.
Umar kenan. To kana yaudarar kanka da irin wannan kalaman. In Allah ya riga ya ce abu kawai kai da ya riga ya yi, kana yaudarar kanka da irin wannan kalaman, kar ma ka daina ma irin wannan maganganu. Wannan ba maganganu ba ne ban Allah ya riga ya tsara abu kai suka ce a.
Gaskiya.
Ai ina gaya maka kuma sannan ina gama wannan aikin namu tattara za mu koma Kaduna da aiki gabaki ɗaya, wannan ita harkar industry tamu.
Allah ciyaman.
Allah kuwa. Ai jihar Kano ce kaga gwamnati ta takura mana. Ka san su duk abin da zaka sa Allah da manzansa a ciki su ba sa so.
Wannan gaskiya ne ciyaman.
Inda duk abin da aka muhe mun tona asirin abin. Mu ba za mu gani mu ƙyale ba inda ba daidai kai ba, ko dan waye kai mun faɗa. Da haka ina ga Kaduna za mu koma da aikin nan. Kaduna garin gwamna can za mu koma da aikin nan, sun sa mu a gaba. Ba yadda za mu je mu ta raba aiki a can.
Kuma fa haka ne ciyaman.
To ba da mani yanzu zan shiga ƙasa.
Ciyaman gidan nishaɗi.
To ba da
Eh, to ba matsala, bari haura saman ciyaman.
To ba da mu.
Yawa.
Ina taya ka murna cikin girmama.
Khadija, ban gane ba. Murna na me kenan?
Taya murnar samun award na AFMA award. Domin ina da yakinin kai zaka ci wannan award ɗin.
La ya'lamu ghaib illa Allah. Babu wanda ya san gaibu sai Allah. Dan haka mu jira mu ga abin da Allah zai yi tukuna.
Haka ne, amma alamar mai ƙarfi ai yana ga mai kiba. Yadda kake samun yabo a gurin al'umma, ina da tabbacin cewa kai zaka ci wannan award ɗin.
Haka ne Khadija. Amma abin da nake so in sanar miki shi akwai jaruma Aisha.
Tabbas ba kai ƙarya ba. Domin shekara 7 ina samun nasara, kuma ni zan ci gaba da samun nasara.
Jaruma a ce kin fito?
Ya mai da hankali ne akan matasa waɗanda suke da ra'ayin su zama jarumai musamman a masana'antar fim, da kuma matasa waɗanda suke gaza yin haƙuri wajen cimma burinsu musamman na neman ɗaukaka a ɓangaren waƙa ko kuma fim. Don haka idan ka kalli wannan fim ɗin za ka ga cike yake da makirci da bita da ƙulli wanda masu taka rawa a wannan fim suke yi wa junansu na ganin cewa kowannensu ya zama maɗaukaki musamman a ɓangaren gudanar da sana'ar fim. Yanzu idan ka kalla akwai wanda shi kuma ya samu ɗaukaka amma kuma baya amfani da ɗaukakarsa wajen gudanar da abin da ya kamata, sai dai ya gudanar da ɗaukakarsa wajen wulaƙanta mutane da cin zarafin mutane. Alhali kuwa idan ka je ka bincika a baya shi ma an taimake shi sannan ya kai wannan gagaci. To don haka a wannan shiri za ku ga yadda matasa suke taka role, suke taka rawa a cikin wannan shiri na ganin cewa sun cimma burinsu na zama manyan jarumai sun samu ɗaukaka. Kun san ita ɗaukaka aba ce mai matuƙar wahala wanda idan aka tashi ana neman ta to fa sai an fita daga hayyaci wurjanjan an yi kamar ba a yi ba. Don haka Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan shiri don ganin ya za ta kaya tsakanin waɗannan matasan jarumai masu neman ɗaukaka. Hausa Cinema Plus, farin cikin masu kallo.
Ina to, ki a ina kika samu ƙwarin gwiwa da har za ki tabbatar masa shi zai samu award?
A wajen al'umma na tabbatar sakamakon yabon da suke masa.
Ni kike gaya wa wannan magana?
Am jaruma, da Allah ki haƙuri, kin ji? Kin san sabuwar jaruma ce, ta jima da shigowa masana'antar ba. Allah ke kuma Khadija, kada ki sake, ki riƙa yin biyayya ga gaba, kin ji ko? Tana gaba da ki.
Ta ci darajar ka, amma kai mata magana. Kada ta sake ta ƙara kwatanta irin wannan, zan sa a yi min ƙasa-ƙasa da ita.
Haba mai zamani, ta ya za a yi ka bata haƙuri?
Am Khadija, ki ƙyale ta. Kin san shi kare idan yana haushi, to kawai ka cilla masa koda ƙashi ƙalilan ne sai ya ƙyale ka, sai ya daina wannan haushi. Ƙyale ta. Sannan kuma ina tunatar da ke ki ci gaba da haƙurin nan. Yana da matuƙar tasiri a rayuwarki.
Ok, to na ji. Lokaci na ƙurewa, tashi mu tafi.
Ok, to ba matsala, mu je.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Ka shigo?
Ya, wallahi na shigo, ka san wallahi na son zuwan ƙarasa ayyuka na ne na sababbin album na ka san masoya sun takura min da magana social media, kaga ya kamata in sake su na huta.
Gaskiya ne, domin ka san kai ɗin da masoya ne. Kana ba su muhimmanci sosai.
To yaya, banda abinka, ai masoya su ne kuma mu ne su. Kaga dole ya kamata a ce mu yi duk abin da za mu yi domin mu ga mun faranta musu. Yawa, albishirinka, na zo maka da wani albishir. A Fama Award sun ba Mai Zamani as the best actor of the year.
Garin ya aka yi haka ya faru?
Tabbas abin ya ba wa mutane mamaki sosai. Duba da kaga Aisha ta ɗau shekaru da dama tana ɗaukan wannan award ɗin, amma kuma kwatsam Mai Zamani na zuwa ya ɗauki wannan award ɗin, kaga dole abin ya ba da mamaki.
Dama Hausawa na cewa Milaya kiyayi mai zamani. Amma yanzu ya rayuwar mai zamani za ta kasance a kamfanin su?
To amma baka tunanin ranka ya daɗe zai kishi a kansa, duba da yadda ka san yadda ya ɗauki ƙauna ya ɗora ma Aisha, so da ya gani ba jaruma kamar ta yanzu?
Eh, zai iya yin hakan. Amma ka san babban kuskuren da zai yi. Ka san dalilin hakan.
Eh, gaskiya ne, haka yake, ka san ɗaukakar namiji ta fi daɗewa kan ɗaukakar mace.
Amma me kake tunani idan suka nuna mai alamun za su rabu da shi?
Eh, gaskiya ne, wannan shawara ce mai kyau, ya kamata mu ma mu fara aiki da shi don na tabbatar Mai Zamani ba zai ƙi mai aiki da shi ba.
Eh, hakan ma shawara ce. Kaga album ɗin da za ka yi, sai a fitar mai waƙoƙin da zai dinga hawa a fim ɗin.
Amma a zahirin gaskiya ban taɓa tunanin zan yi nasara a kan wannan award. Amma kin ga yanayin yadda Allah yake lamarinsa, sai gashi na yi nasara a kai.
Sosai. Duk da cewa kaga Aisha ta sa buri akan wannan al'amarin sosai, sai gashi hannun agogo ya juya.
Tabbas rayuwata za ta zama sabuwa a kamfanin nan. Duk da cewa Aisha ta samun karar tsana, amma gani na ma ni ba ma ta ita nake yi ba. Aikin da ke gabana shi kawai nake yi.
Baka tunanin ƙaunar da ranka daɗe kewa Aisha a wannan kamfanin zai iya kishi da kai? Kai har ma ya ma wani abu a ɓoye?
Amma abin da nake so ki fahimta shine ita ɗaukaka ta ƴa mace ɗaukaka ce na ɗan lokaci ƙalilan, ba wai ɗaukaka ba ce mai ɗorewa. Saboda ita ƴa mace a kowane lokaci za ta iya aure. Kuma ni a ganina ai kuskure ne a ce ubangida ya riƙa dogaro da ƴa mace a kamfani. Wannan kuskure ne babba, domin ɗa namiji shine jarumi a ko'ina, a ko'ina, a kuma kowane lokaci.
Amma wannan duk tunaninmu ne.
Sannan kuma ni duk wanda yake son aiki da ni, zan yi, ba zan wulaƙanta mutum ba. Abin da nake so da ke, kin san yanayi na masana'antar nan, ki kasance kar ki girman kai. Sa'annan kuma duk wani wanda zai aiki da ke, ki aiki da shi cikin amana da kuma gaskiya. Ni ma kuma zan yi ƙoƙarin haka.
Aliyu, ni fa na kasa gane rayuwar Kamis. Kaga fa album ne a gaban shi, amma in ban da ɗaga wayan masoyan shi babu abin da yake yi.
Jamila, Kamis ba zai canja ba. Saboda a duk lokacin da na mai magana, sai ke dinga ce min shi masoyinsa ne a gabansa. Idan ba masoyinsa ba, wa zai baiwa lokacinsa?
Tabbas su ma ya kamata a ba su lokacinsu. Amma idan ya ce zai yi haka, ai ba zai yi aiki ba.
Lokacin gaba ɗaya 'yan kamfanin suna yi maka murna, kana muna yi maka farin ciki da cin wannan abu da muka. Eh wallahi gaba ɗaya mu ai ba ga komai ba insha Allah ba sai ma mun zo takanas ta Kano za mu zo in Allah da mu yi maka murna na cin wannan award din. Eh, ka san ba abin mamaki ba ne, domin Allah babu yadda ba iya al'amuransa. Idan ya ce kai ne, duk duniya babu mai canjawa. Idan kuma ya ce ba kai ba ne, babu mai sawa kai. A to shi a me zamani ya muke da godiya, wallahi mu ne nake godiya. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, Allah ya saka alkhairi, Allah kuma ya taya riko, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka da nasara a gaba. Eh to na gode sosai insha Allah. To sai dan Allah ku ya na shigo, wallahi ban yi muku sallama ba, ina cikin waya.
A ba damuwa, ba damuwa. Amma da kuke waya?
Wallahi da mai zamani nake waya, ka san shine ne ya ci award din Afama Award. To kuma na kira shi muka yi masa murna, ka san mutum ne na mutane, shi ma yana son masoya sosai.
Allah sarki.
Jamila, kun ɗora aikin nan ne?
A'a, kai muke jira.
To shi yanzu na zo kawai ina ga sai mu shiga wasu.
Ok, ba damuwa. Ka shiga kawai sai.
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri.
Yawa Khadija, dama akwai wata magana da nake so mu yi. Khadija, kin san ita wannan masana'antar namu ba za su taɓa ɓoye halinsu ba. Gani suke yi na ƙasa da su idan ya taso zai zo ya fi su ɗaukaka. To ta nan ne suke ƙoƙarin su ga sun danne shi, su kullum suna sama.
Badda abinsu, kowa fa da arzikinsa yake zuwa duniya, ba wanda ya isa ya ci rabon wani.
Shawara guda ɗaya mai ƙarfi da zan baki ita ce, ki ci gaba da addu'a. Sannan kuma mu yawaita haƙuri, na fa faɗa miki wannan a baya. Mu ci gaba da yawaita sunan Ubangiji, bugu da ƙari, sannan kuma idan kin tashi da safe, ki riƙa karanta li'ilafi a kofi da ruwa a ciki. Sai ki sha, sai ki shafe jikinki. Idan kika yi haka, babu wani mahalukin da zai yi nasara a kanki.
A gaskiya na gode da wannan barar addu'ar taka, Allah ya saka da alkhairi.
Amin Khadija, abin da nake so da ke shine ya kamata mu tafi gida. Kin ga mun tashi daga aiki. Kin ga mun tashi daga aiki, kuma ke ya mace ce. Umma za ta iya neman ki a kowane lokaci.
Eh wallahi na tura ma producer ai master copy din na waƙa. Eh, saboda ya ce next week last fara aikin, to already na riga na gama aikin.
Assalamu alaikum.
Okay. Wa alaikum salam Yahaya. Kai yau kai ne a garin kenan.
Wallahi na dawo na kwaso gajiya gaba ɗaya jikina.
Kai ai dole ka kwaso gajiya. Ai Kefi ba nan kusa ba ne. Ya su Anti Jamila sanan galau?
Lafiyar su kalau, Afra na gaishe ka.
Wallah sace na haɗu da Afra. Gaskiya na yi misa Afra sosai. Gaskiya ina tunanin na sami time zan je gaishe su insha Allah.
Ya dai kamata. Ya na ganka kai kaɗai?
Wallahi Yahaya Amin wannan Aliyu ya je siyo mai a Jamus a generator, kasan album ya gabato, to muna ta aiki. Ita kuma Jamila na ce mata ta tsaya, kasan so da gida uzurruka, amma an jima insha Allah za ta tafi.
Ko ka san wani abu? Ni fa har yanzu a waɗanda mai zamani ya ɗauka abin yana ban mamaki sosai.
Ba abin mamaki ba ne, kamar yadda na faɗa maka a baya, idan Allah Ubangiji ya tashi ɗaukaka ka, ba ruwansa, babu ruwansa, zai ɗaukaka ka a dubban mutane idan ya so. So I think wannan ba wani abu ba ne da aka dinga yin mamaki.
Ka san dai dole abin ya ban mamaki.
Ka kwanta da hankalinka, wallahi wannan ba abin mamaki ba ne, saboda kamar yadda na faɗa maka, idan Allah ya ga dama ɗaukaka mutum zai ɗaukaka shi a duk sanda ya so. Amma ni wallahi kwata kwata ni ban ga wani abu mamaki ba.
Haka ne.
Shi ne Allah ya sa ni best. Shi ne. Ka san me shi kamar
Ai gurin ka naje.
Chairman, kai ne da kanka.
Ni ne nan. Ai gurin ka naje kuma na ga baka nan.
Allah sa dai baka yi jira na kuma
A to jira na nawa? Ai da ni abin da ka ai ba wai magana jira ka ba, ni abin da ka ni zan zo da yau. Abin da kai baka kyauta ba. Ba wai tsoron ka nake ji ba, kuma koyi ma zan ba. Abin da kai baka kyauta ba. To amme me na ga ma dai abin da kai baka kyauta ba, ni da kai na same ka a ofis ne nake ga maka cewa kar ka sake ka taɓa kula wannan yaro. Saboda shi baka san abin da Allah zai yi a jikin mutum ba. Ko ka san me Allah zai gobe? Ha? Shi da kai nake zuwa nake ga ma. To amma me?
Ɗaukaka Aisha ta bisa ce gaba ɗaya.
Ko wannan aikin ne kenan. In Allah ya ce kai ne ka isa kana? Eh? Da kuka yaro ka isa kana? To bari ka dinga maka wani abu da baka sani.
Ɗaukakar ya mace kankanuwa ce, ɗaukaka ce ta yar kankanuwar ɗaukaka ce ta wani ɗan lokaci kaɗan. Ta dishe ta tafi an ban lamarin. Ita ku ta ɗa namiji zai ta yi kuma da na gaya maka wannan ko ba a gurin ka ma da ya je wani gurin Allah yana da rubu dole sai ci. Sai ya yi wannan ɗaukaka.
Annabi ba shi ka wari.
Ai za ka zo ka ga mutane wata magana in ya bar su ni ka gani tafiya zan tafiya zan.
Ciyaman, ɗan saurare ni.
Saurare ka me?
Ciyaman, ka tsaya sai ka saurare ni za ka gane matsalolin abu.
Daga baya kenan kuma ya yi sadaka da karuwa.
A gaskiya Kamis, a jikina nake ji idan waƙan nan ta fito za ta yi trending.
Kai mai da abinka, ka taɓa ganin da aka yi cikin buri a sama?
Ka ji da Hausa. To waƙa za ka mu? Ka bari ba waƙa aka zo balle ka zuba mun Hausa.
Gaskiya ne yaya, kai ma dai ka faɗa masa.
Au, ke ma biye masa kike yi? To ai in dai Yahaya ne zaki biyewa, to wallahi zaki gaji ki bani da shi.
Ko?
Sosai ma kuwa.
Kaga malam, ba wani tunani, gaskiya fa ta faɗa. Ya batun waƙar Hajiya Umma? Kaga fa next week ne.
Oh, sorry, sorry. Eh, waƙar Hajiya Umma wanda zan ma Afra Amin Hafsa ta baddan ta ko? Eh, insha Allah jibi idan na zo samun karasa aiki tunda akwai sauran lokaci, babu damuwa. Okay, Jamila, yanzu mu je za mu sauke ki sai ki je gida, mu kuma su za mu je mu akwai inda za mu je da shi. Okay, ya za mu sauka ƙasa, ka zo ka same mu, ka je ka gaya ma Aliyu ya karasa gyara aikin nan.
Ba da.
Turuku ba. Sayyada. Hello? Sayyada, Hajiya Sayyada. Lafiya ƙalau wallahi, gida. Ya Adamawa? Wallahi sai godiya, abubuwan ne busy busy busy. Ɗazu ma na ga kiran ki lokacin muna aiki da shahararren jarumin nan Mukutar Mai Zamani. Wallahi kin san yaro na ne, ni na ɗaukaka shi suna. Ai ni ne producer kamfanin Daɗin Kowa Entertainment. Haba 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 haba. Kar ki damu, in dai stardom ne kin samu an wuce wajen, baki da matsala. Ko ni abin da nake so ki saki jikinki. Ki zo Kano, ki zo a buga harka, ki samu stardom ɗin nan ke ma ki suna yanda saura suke yi. Na ina tunanin duk Adamawa kama ai jaruma duk sai kin fi su ma. Ba ma Adamawa ba, duka duniya sai kin danna kowace jaruma. Kar ki damu, in dai stardom ne zaki samu abu mai sauƙi. Ni kamar ni, ni kamar ni. Kina da ni ai kin gama, kawai ki zo Kano, ki zo a buga a kwashe, ki saki jiki a yi harka, za ki samu stardom baki da matsala. Zuwa yaushe? Ba matsala, kawai ki kira na waya, mene a ciki? Kano tamu ce, gun kwana baki da matsala, kawai sai kin zo. Ok, to shikenan. Yawa, na gode. Sayyada, sayyada. Ehe. Baki da matsala, kar ki damu. Wallahi ta fada. Wallahi ta fada.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barka da zuwa.
Ya office? Dala Yahaya bai zo nema na ba?
Wallahi bai zo ba.
Kin ji ba? Mutumin da na kira shi a waya ya ce wai gashi nan wai ya je office, amma kin ga wai bai ma zo ba. Allah ya shirya ya.
Maybe ko ya tsaya yin wani uzurin ne.
To maybe dai za ta iya yiwuwa haka.
Sai dai wasu sun zo neman ku.
Wasu sun zo neman. To ai ya iya sanin na yau ba ni da shiri. Amma to sai waɗannan sun baka lamba?
Daga ganin su ne baƙi ne dan sun ce daga Abuja suke. Waƙar aure suke so za a musu. Kuma amarya ce ta ce kai za ka yi mata waƙa.
Daga Abuja. To amma sun baka lambar waya?
Eh, sun bani lambar waya. Na baka?
Ok, ba damuwa, bari zan karɓi lambar sai na kira su sai mu yi magana. Yanzu zan je na ka je ka kunna inji sai mu zo fara aiki.
Ok, to.
Kwana biyu.
Kwana biyu mun daɗe ba mu haɗu ba.
Wallahi abubuwan ne sai a hankali, rayuwar ce duk ƙara-ƙara ake yi sosai nake gaya ma.
Gaskiya ne. A sarrafa wanda haɗu da kai tun a location ɗin.
Tabbas tabbas, ai na ji daɗin location ɗin nan sosai. Ba wanda muka yi akwai nan da wake ba. A nan a ranar na haɗu da Fati ƴar fara ai. Ai na ji daɗin location ɗin nan sosai ai.
Wai mutum na har yanzu kana harkan nan kuwa?
Kai, to me za a fasa? Me amfanin kasancewa na a industry? In zan zo da talauci zan zauna ko da yawa da script. Ai ma'anan yanzu wannan script ko ba aiki zan yi ba. A gani tsohon script ne. Na aikin mutumin. To me yanzu haka wata yarinya tana nan tana hanya ta shigo Kano daga Adamawa. Sabuwa fil a leda.
Kana wuta mutumina.
Sai ya kan kai kulle.
Ni ma yanzu haka. Yanzu haka wata yarinya ce ta takura so take dole sai na sa ta a fim.
To sai aka yi ya.
A taƙaice ma yanzu tunda na tura mata hotona ni da mai zamani shikenan ta faɗa.
Yanzu abin da ke faruwa abokina, zan je wajen wancan ɗan iskan ne a ramin 2000. Yanzu yarinyar nan kar ta zo rasa yadda ran yi ko na gurasa ne in samu dan sai mata.
Kar aje a kunya.
Sai da yan dabaru, abubuwan duk dabaru ne harkan nan. A
Baba ne.
Kai ne farin ciki na, annuri na.
Na baki mallakin kai.
Wato ya haya, abin da yake bani takaici shine ka duba wai an kama mai zamani, amma ka ci gaba ɗaya sun yi shiru saboda ba su aka wannan kwata-kwata bai kamata ba, bai dace ba.
Haka ne, amma sanin kanka ne idan ba su aka taɓa ba, ba sa iya komai akan abun.
To amma wannan ai ba daidai ba ne. Kamata ya a ce idan aka taɓa ɗaya daga cikinmu, gaba ɗayan mu yi dandazo mu goyi baya. Amma wannan ana nuna wannan abin, ta yaya za mu samu haɗin kai a masana'antar gaba ɗaya idan ba haka?
Haka ne, amma ka sani sai da haɗin kai hakan zai yi. Idan ka duba manyan nan ba sa komai akan abin da ya shafi na ƙasa da su.
To wai da gwamnati ne or not, ai ya kamata a san cewa ita ma gwamnatin muna taka rawa mai ƙarfi a kanta. Duba da wasu abubuwa idan su gangar siyasa ya tashi, ai mu suke samu muke musu waƙoƙi domin su ma su je su samu su ci zaɓen su. To amma ya kamata a ce ita ma gwamnati a bi hanyoyi daban da za a bi domin a ga an fahimtar da ita, an yi mata magana cikin hikima.
Ka sani yanzu kana magana cewa za su yi gwamnati ce.
Yes, ko da a ce gwamnati ta fi ƙarfin kowa, amma ai mu ma muna taka rawa sosai wa gwamnati. Ya kamata a ce ko da gwamnati ne a bi hanyoyin da za a bi domin a ga an fahimtar da gwamnati, an yi mata magana cikin hikima ta inda su ma su fahimta.
Haka ne. Wannan ba komai ba ne yake jawo haka, illa rashin goyon baya daga manya, rashin tsayawa akan abin da ya dace. Da ba za a yi mana irin haka ba, duniya tana gani.
Yes, wannan ma babban point ne. Ma ya kamata a ce mu haɗa kanmu gaba ɗaya, a ce a daina jin kanmu. Wannan shine zai samu mana ci gaba sosai a masana'antar.
Insha Allah, amma dai ya kamata ya yi wani abu a kan shi.
In Allah da za mu magana, Allah ya sa mu dace. Ka ji waƙan nan ba?
Na ɗau aniya, babu aro ba ɗani, ka zamto nau ban da haya. Ga fili ga kuma mai doki, yau na zara kaya. Ina kishi kar wata mata shige maka, jan kunnen ka nake duk mu ne.
Karki ji karki gani, ki riƙe da abin da nake nema. So na biya miki, karre ki dawa ki kini na alfarma. Darasi ya so.
Haka muka yi da su yaya.
Haka ne, amma bai kamata a ce kana mawaƙi kai kake bibiyar su ba, saboda zaka musu waƙar biki.
A yaya, ba haka ba ne. Ai ya kamata ka duba. Ko ba don wani abu ba, jiya ba sun zo ba same ni ba. Kuma sun zo sun nuna as masoyana ne, kuma ka ko da dan darajar soyayya da suke min, ya kamata a ce na je na same su. Ka duba ba, amaryar da ta ce dole ne zan yi mata waƙa. Kaga ko don wannan karamcin da suka nuna mun da soyayya, ya kamata a ce in je in same su, ba wani abu ne insha Allah.
Haka ne, masoyanka ne, amma bai kamata a ce sun zo kai zaka je gurin su ba, ka tuna kai mawaƙi ne.
Ya hanya, tun daga Abuja suka taso. Su rasa kowane mawaƙi sai ni. So dan na nuna juya musu da wannan, ai na mayar musu da soyayyar da suka nuna min ne. To kuma kaga miya alƙawari da su, kaga bai kamata a ce na saba ba, kawai zan je in same su insha Allah, ba damuwa.
To shikenan, ba damuwa. Amma yana ga jikinka haka yayi sanyi. Me ke damunka?
Jikin me jikin ya nuna babu wani abu. Haka ma fa an tawala ban je gurin ta a brigade. Take cin waye jikina somehow haka kamar ban da lafiya, kuma ni wallahi daidai nake ji na, ba wani abu.
Shikenan, ba damuwa.
To kaga bari in je in same su tunda kaga Yanzu lokaci ya kusa, an kusa kiran sallar isha, kuma mun yi alƙawari da su akan cewa bayan sallar isha zan je in same su.
To shikenan, ba damuwa. Wani zuwa raka ka ne?
A'a, ka yi haƙuri, kai zaman ka ka huta. Aliyu na nan zuwa, zai zo ku ci gaba da abin da za ku yi. Ka gani kuma zan je ni kaɗai, kaga tun da ni mi magana su ba ka ba.
Shikenan, ba damuwa.
Ka kada ka ce na maka ruwa ne tafiya.
Ka hutar da ni a sauka lafiya.
To shikenan, na gode.
Amma Fatima, acting ɗin da ke ɗazu ya burge ni sosai. Wallahi Allah. Amma ba kya ganin Aisha da aka yabe ki na kamar ranta ya ɓaci fa?
To ya za ta iya? Ɗaukaka ce kamar yadda Allah ya bata, ni ma Allah zai bani. To me abun gaggawa kuma? Sai ta fushinta, soyayya ce kuma yanzu aka fara.
To ni ma dai abin da na gani, Allah dai ya samu dace.
Sannunku. Sabi ko za ka ɗan ban wuri, ina son magana da ita da.
Ok, to ba damuwa. Fatima.
Ba matsala.
Fatima ko sunanki ko?
Eh, sunana Fatima Ibrahim.
Ya yi kyau sosai, suna mai daɗi. Amma kin san ko wace ni?
Eh, na san ki. Aisha dai sunanki ko?
Eh, haka ne, amma ba irin wannan sanin nake nufi ba.
Gaskiya ban san me kike nufi ba.
Kin iya acting, kin burge ni. Amma sai dai ban taɓa haɗuwa da wata ta yi acting ta yi mun bulala ba. Sai ki, gaskiya kin yi dacen boka.
A'udhu billahi, me kike nufi haka? Idan ma zargi kike to ki daina gaskiya. Domin ina musulma je wurin wani mashirki har kuma in yi fariya da shi. Ba zan iya ba gaskiya.
Fatima kenan, alamu sun nuna ma ba kya zuwa kenan. Amma ta yaya kike samun wa'annan nasarorin har kike tsayawa ki iya acting da ni, ki kalle ni ko ki wani abu ba tare da kin ji wani fargaba ba?
Allah. Ina nufin Allah mai kowa mai komai. Shi yake yin abin da ya so ga wanda ya so kuma a lokacin da ya so. Don haka duk abin da ya same ni da shi nake danganta lamurana.
Fatima, ya kamata ki zo mu je wajen bokana da yake min aiki domin taurarin ki su ɗaga.
Da a ce na san irin wannan maganganun zaki faɗa mu, da ba zan tsaya ba gaskiya. Kar ki manta duk wanda ya je wurin boka da niyan ya biya masa buƙata, Allah ya ce bayi da sallah na kwana 40. Balle har ki gaskata abin da ya faɗa. Ita kuma ɗaukaka daga Ubangiji take. Babu mai baka idan bai so ba, ko babu mai hana ka idan ya so. Ina baki shawara ki canja tun kafin hannun agogo ya juya gaskiya.
Amma kin san duk mai jayayya da ni baya karewa kalau?
Duk duniya babu wanda ya isa ya min abu face Ubangiji na. Sannan babu abin da zai same ni sai alkhairu, domin ban iya sharri ba ko da an yi min ita. Kuma ina son ki cire hassada a cikin zuciyarki. Kuma kar ki manta, Allah ya baki wannan damar a cikin wannan masana'antar tamu. Kar ki bari wannan damar ki yi amfani da shi wurin saba masa. Na barki lafiya.
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri shi ke yin nasara can gaba.
So ga wannan shi ne maganin da aka providing. Idan kun kawo sai ku same ni a office. Insha Allah jikinsa yana samun lafiya. Masha Allah.
Jamila, kin ga abin da nake ga kan su? Sai da nace mai kai ya je gurin nan. Amma saboda taurin kanshi ya ce masoya masoya. Yanzu ga shi masoya sun jefa shi a cikin wani hali. Yanzu me amfani irin wannan?
Haka ne yaya. Ka san idan bawa bai mutu ba, to ba a gama masa halitta ba.
Haka ne, amma sai da na ƙoƙarin mu je tare ma. Amma ya matsa sai ya tafi, ya bar ni a ofis ya tafi.
Yanzu ga irin ta kalli abin da ya faru da shi. Yanzu shi kenan ya makance. Duk an rufe mai fuska.
Allah ya tona masa asirin su. Ka duba ga yadda suka mai da shi makaho. Allah ya tsine waɗanda suka mai wannan abu ko su wane ne su.
Mama dama tun da kin zo da Jamila zan je likita ban maganin da su. To zan je da su sai in kawo insha Allah. To sai na dawo.
Ya ƙoƙari.
Idan baka manta ba, eh haka ne, amma idan baka manta ba mun taɓa yin aiki da shi lokacin Muktar yana nan.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Yawa ina zuwa.
Ya kwariya.
Barka da zuwa Ciyama.
Yawa ya gari.
Ciyama an dawo lafiya?
A wallahi alhamdulillah lafiya kalau muka dawo Ghana alhamdulillah. A mun je an yi wasa wasa ai wasa.
Masha Allah.
A Umar bayan tafiya ta me yake faruwa ne na ji kamar ana wasu cece kuce wai an watsa wa Kamis M Adam acid. Wannan shin haka ne kuwa?
Eh haka ne Ciyaman, amma yanzu na samu sauƙi har na ci gaba da aiki.
A to ai ba magana an masa aiki ba. Amma dai in ce ko ka je ka duba shi.
Eh mun je gaba ɗaya kamfanin mun je mun kai masa gaisuwa Ciyaman.
Yawwa yawwa haka nake so. Haka nake so a yi. Saboda na fi so ko da yaushe a ce ta wannan masana'antar tamu a ce ci gaba ake samu ba ci baya. Mu dinga haɗa ki komai a rayuwa mu ka haɗa kai ba to ba za ka taɓa ganin nasara ba. A dinga haɗin kan nan da shine gaba kowace ƙungiya ce da ka gani a duniyar nan ta malike mu duniya. In dai ba a haɗa kai ba to ba za a ci nasara ba. Amma maganar can yana wancan kaza can yana kaza can yana kaza da an rarraba kai duk ba yi bane. A haɗa kai a zama tsintsiya matsaurin ki ɗaya a shine harka za ta kowa za ka gana samun ci gaba. To amma in dai aka ce rarrabuwar kan nan ya zo sai ka ga ya ji ta faɗa da wancan, wancan ya zagi wancan, wancan ya zagi wancan, to da haka ne yake faruwa. Amma na fi so a ce duk kowa a zo in dai ba maganar wani abu ba, amma misali ita wannan masana'antar tamu na fi so duka a ce duk wata matsala ta daina faruwa, musamman ma ta ɓangaren duk wata matsala da tana faruwa ba to rashin haɗin kai ne. Inda haɗin kai to ba za ta yi ba, matsalar nan ba za ta faru ba. Na haka nake so, na fi so a dinga haɗuwa da Allah ko me ya faru da wancan a je a duba shi, in abu ne na murna a je a taya shi, in na baƙin ciki ne a je a taya shi jaje. Yawa amma ba wai da ma a kai wancan ba na bane, wani ba na bane, a magana ba na bane duk babu ita. Duk wannan shirme ne. Kowa naka ne, dan da an riga an tare an zama ɗaya. Ko ba haka bane?
Assalamu alaikum. Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya mai jikin?
Allah ya sa.
Wallahi ban samu labari da wuri ba sai yanzu nake jin labari daga wurin. Ta ji dajin na.
Abin da ba shi ne kawai.
Allah ya tona asirin wanda suka masa wannan.
To, na gode, na gode, an saka da shi. Bari shi wani sati. To, Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Allah, Allah, Allah ka tona asirin waɗanda suka aikata wannan yaro. Allah ka bayyana su da gaggawa su kawo kansu ya Allah.
Kamis.
Sannu Kamis, ka tashi? Ya jikin?
Ya
Jamila, ya murya ku kaɗai nake ji, amma ban ji Aliyu a kusa da ni ba. Ina Aliyu?
Aliyu aiki ne mai yawa, to bai samu zuwa ba.
Hayya haya, yau a karon farko ka faɗa magana ba haka ba. Babu ta yadda za a ce Aliyu ya san cewa ba ni da lafiya amma bai zo kusa da ni ba. Tare muke mu'amala shi tun muna yara abokina, wannan hakan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Kamis, duba da abin da ya faru da kai, 'yan sanda suna bincike akan kisan ka. Kuma Aliyu shi ne suspect ɗinsu.
Wannan ba gaskiya ba ne.
Yanzu magana da nake ma yana hannunsu.
Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ba gaskiya ba ne. Abin da ake faɗa ba gaskiya ba ne. A je a ciro Aliyu ko kuma ni tashi da kaina in je da kaina.
A'a, ba za a yi haka ba. Insha Allah zan ji, kuma zan yi ƙoƙarin na ga ya dawo.
To shi kenan. Amma yaya kamar alƙawari?
Na ma alƙawari insha Allah.
To bari mu ba mu. Umma, haƙiƙanin gaskiya mutanen barasa ba su da imani ko kaɗan. Sai dai mu yi addu'a Allah ya shirye su kuma Allah ya tona asirin su.
Ga shi ne kullum addu'a muke yi, kullum muna kai Allah ya tona asirin wanda suka aikata masa mummunan aiki.
An kuma Umma, ba a bibi kiraye-kirayen wayan da ya yi ba?
Wallahi an dai kai a rahoton wurin 'yan sanda, suna nan suna ta bincike. Sai dai kuma da abin da yake akwai ga Yahaya ne shi ne dai ke sanin ko me ake ciki.
Umma, karo na farko ina mai baki haƙuri akan abin da na ɓoye miki. Shekaran jiya dakta ya ce in bi shi ofis domin na je na ci halin da ake ciki. A halin da ake ciki yanzu, Kamis nan da sati ɗaya idan har ba a kai shi ƙasar waje gurin ƙwararrun likitoci ba, to a gaskiya komai zai iya faruwa da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, ki daina kuka. Ki yi haƙuri.
To amma bai gaya mana ba, yanzu tun da ya gaya maka sai ka gaya mani.
Ki daina kuka, Umma.
Insha Allah Allah zai ba shi lafiya.
Umma, ki yi haƙuri. Insha Allah daga nan zuwa sati ɗaya za a je aiki, za a ɗauka a fitar da shi ƙasar waje. Za a yi masa aiki, insha Allah zai samu lafiya. Ni zan ɗau nauyin wannan.
Allah ya ɗan nan.
Insha Allah.
La ilaha illallah. Allah ya ji kan mahaifanka.
Sannu.
Allah ya ƙara arziki.
Yahaya, mu je mota, akwai saƙon da zan baka sai ka kawo mun ko?
Dudai ɗan nan.
Mu je mota sai ka kawo mun.
Allah ya muku albarka. Allah ya saka.
Darasi ya so wanda ya yi shi ba za ya koka ba, mai haƙuri shi ke yin nasara can gaba.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.